أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna lale marhabin ga 'yan uwanmu masu kallonmu a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, da muke gabatar da shirin ladubban musulunci. Shiri ne wanda yake da faɗin a ilimi da albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikhlasi a cikin ayyukan da muke yi, ya fahimtar da mu abin da daidai, ya ba mu aiki da abin da daidai, wallahul musta'an. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi magana dangane da mukaddima ta littafin Kitabul Adab, wanda shehin malami Fu'ad bin Abdulaziz Ashalhub ya rubuta, kuma har muka shiga a cikin babi na farko na wannan littafi. Babin farko a wannan littafi ya soma bayani game da ladubba na karatun Alkur'ani, babu tilawatul Qur'anil Karim wa ma ya ta'allaqu bih. Har yanzu muna cikin wannan babi, a inda za mu tashi a daidai kan gabar da malam ya kawo hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito, hadisi na 2699. Sai malam ya yanko wannan hadisi daidai muhallu shahid ɗin da yake buƙata, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: wa majtama a qaumun fi baitin min buyutillah yataluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa zakarahumullahu fi man indahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: wa majtama a qaumun fi baitin min buyutillah, kuma mutane ba su haɗu ba a cikin wani ɗakin masallaci daga cikin masallatayan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna darasinsa a tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakinatu, face Ubangiji ya sauka musu da natsuwa, wa gashiyatuhumur rahmatu, face rahama ta lulluɓe su, wa haffatuhumul mala'ika, kuma face mala'iku sun zagaye su da fikafikansu, wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma face Allah ya ambace su a wurin waɗanda a wajensa. Allah zai ambace su a wajen mala'ikun da suke wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya kawo mana wannan hadisi a cikin babin da ke magana game da ladubban karatun Alƙur'ani mai girma. Muhallin shahid ne malam ya yanko a cikin wannan hadisi mai tsawo a ruwayan Muslim. Idan muka duba kamar abin da a Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin ya yi bayani a gabar wannan hadisi, ya kawo bayani na farko, ya ce majita ma'a ƙaumun fi baitin min buyutillah, mutane ba su taɓa haɗuwa ba a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. To wannan ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, sai aka ce ana nufin masallatayya ake nufi, kamar yadda aya ta ambata a Suratul Nur. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata ce: fi buyutin azinallahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil gudu wal asal rijalun la tulihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Fi buyutin azinallahu an turfa, a cikin gidaddaji waɗanda Allah ya yi izinin a ɗaukaka, su ne masallataya, wa yuzkara fi hasmuhu, kuma a ambaci sunansa a cikinsu, yusabbihu lahu fiha bil gudu wal asal, suna yin tasbihi a gare sa a cikinsu safe da yamma, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, mazaje ne waɗanda kasuwanci da ciniki na saye da sayarwa bai shagaltar da su daga zikirin Allah. Saboda ko shakka babu, majtama a qaumun fi baitin min buyutillah Yataluna kitaballah ana nuhin masallatayya ake nufi. Saboda haka yataluna kitaballah ya qara'unahu labzan wa ma'ana, labzan wa ma'anan, suna karanta littafin Allah lafazin Qur'ani din da ka'idar tajawidin karanta shi da ka'idar mahita harufa, suna karanta shi lafazi wa ma'anan kuma da ma'ana da sanin fahimtar abin da Qur'ani yake son shi isar da saƙo. Ma'anan ɗin nan shine libahas fi ma'anil Qur'an, game da bincike da su yi game da ma'anonin Alƙur'ani. Mutane ba su taɓa haɗuwa ba, shin karantawa ake yi na lafazin Qur'ani ko kuwa a'a tafsiri ne ake saurare daga malamai ko ake ɗaukar ilimi? Duka da ya shiga cikin wannan hukunci na wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yudarisunahu bainahum, mutanen na yin darasinsa a tsakaninsu, suna yin darasin Alƙur'ani a tsakaninsu. Bi ma'ana ay yudarrisu ba'duhum ala ba'd hadha alquran, sashen su yana karantar da sashe wannan Alƙur'ani. Illa nazalat alaihimus sakina, face Allah ya saukar da natsuwa a gare su. Wannan natsuwa ɗumu'unaniyatul qalb wa inshirahis sadr, za su samu wato natsuwar zuci da kwanciyar hankali, ƙirjinsu ya zamo babu kunci a ciki, za su samu walwala. Wanda duk yake lizimta karatun Alƙur'ani ko yake ɗauka ilimi na ma'anar Alƙur'ani, to zai samu natsuwar zuciya kuma zai samu walwala a cikin ƙirjinsa, bai samun kunci a cikin rayuwa. Wa gashiyatuhumur rahma, a gabar hadisi da anka ce face rahama ta lulluɓe su, ai gattatuhum, rahama din za ta lulluɓe su ne. Huna ya'ani rahmatullahi azza wa jal, a nan ana nuhin rahamar Allah mai girma da ɗaukaka ita ce za ta rufe su. Wa hafatumul mala'ika, face mala'iku kuma sun saukar da fikafikansu a gare su, sun kewaye su da fikafikansu. Wannan mala'iku za su yi ma mutane da sun ka zauna a masallaci suna karanta Alƙur'ani wannan kara da wannan karramawa, ikraman lahum, don su karrama su ne. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai ambaci waɗannan bayin nasa a wurin mala'ikun da ke wurinsa. Kun ga akwai wani hadisul qudusi wanda yake karfafar da wannan magana. Mutanen da suka zauna a masallaci suna karanta Alƙur'anin Allah, to Allah kuma zai ambace su a wurin mala'ikun da ke gurinsa. Kamar yadda Allah ya ce a wani hadisul qudusi, man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhum. Duk wanda ya tuna ni ya ambace ni a cikin wasu jama'a, to ni kuma zan ambace shi a cikin jama'a da suka yi alkhairi daga jama'arsa. Allahu akbar. Saboda haka hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar, hadisi na 697, hadisul qudusi wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ruwaito daga ubangijinsa Allah maɗaukin sarki, yana cewa duk wanda ya ambace ni a cikin wata jama'a, zan ambace shi a cikin jama'a da ta yi alkhairi daga tasa jama'a. Saboda haka mutane ba su taɓa zaunawa a masallaci ɗakin Allah suna karanta Alƙur'ani ba, face Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambace su a wajen mala'iku da suke wurinsa. Kuma har yanzu, fa iza zakarta Allah fi mala'in bi qira'atil Qur'an wa ghairihi fa inna Allah ta'ala yazkuruka inda mala'in khairun min mala'in allazi anta fihim. Kuma har yanzu idan ka ambaci Allah a cikin wata jama'a ta abin nan da karatun Alƙur'ani, kun ka zauna da kai da wasu mutane kuna karanta Alƙur'ani ko wani wanda ba karatun Ƙur'ani ba, kamar karatun ilimi, to lalle Allah zai ambace ka a wurin wa jama'ar da tafi alkhairi daga taka jama'a. Wannan shine abin fahimta. Wannan hadisi yana da fa'idodi masu ɗimbin yawa da za mu iya ƙaruwa da su. Na farko, wannan hadisi yana kwaɗaitar da halaccin a yi ijtima ala kitabillahi azza wajal, a haɗu domin a karanta littafin Allah mai girma da ɗaukaka. Thumma ijtama'u falahum thalathu halat. Sannan idan mutane suka haɗu don su karanta Alƙur'ani littafin Allah, suna da halaye guda uku. Alhalul awwal ko alhalul ula, hali na farko, an ya ƙara'u jami'an bi fammin wahidin wa sautin wahidin. Shine mutane su taru a masallaci su karanta Alƙur'ani da sauti ɗaya da baki ɗaya. Wa haza ala sabili ta'lim, wannan shine ta hanyar koyo. Za su zauna suna koyon Ƙur'ani, suna karanta shi gaba ɗaya, ana rera shi gaba ɗaya, kowa na faɗi, kowa na faɗi.
La ba'asa bihi, malamai suka ce wannan babu laihi gare shi in mutane sun haɗu suna karanta Qur'ani don su koya su iya. Kama ya qara'ul muallimul aya, kamar yadda malami yake iya karanta aya ga ɗalibansa. Summa yataba'ahul muta'allimuna, sannan waɗanda ke koyo sai su bibiyi malam. Malam ya karanta aya ɗaya, ɗaliban da yake karanta da su, su kuma ɗaliban gaba ɗayan sai su ɗauki sauti gaba ɗaya suna faɗin ayar da malam ya faɗa. Bi sautin wahidin, da sauti ɗaya. Wa in kana ala sabili ta'abbud fa bid'atun. Amma a lokacin da mutane suka taru a masallaci suna karanta Alƙur'ani da sauti ɗaya, ko wani yana faɗin Ƙur'ani su ma suna faɗa, ba don su koyi iya karatun Ƙur'ani ba, a'a, wai don dai ibada ga Allah suke karanta wannan Alƙur'ani, fa bid'atun, to wannan bid'a ce, wannan bid'a ce. Li'anna dhalika lam yu'thar an sahaba wala an tabi'in, domin wannan bai zo daga sahabban annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bai zo daga sahabban annabi ba, bai zo daga almajiran sahabban annabi ba. A haɗu wani ya karanta Ƙur'ani wasu su bi shi da rerawa, ko kuma a haɗu gaba ɗaya a ɗaga sauti gaba ɗaya ana karanta Alƙur'ani, ba wai don a koya a iya karanta shi ba, a'a, sai wai don ibada ake karanta Alƙur'ani da irin wannan siga, to wannan bid'a ce, bai da asali ga addini. Yayin uwa musulmi, a daidai wannan gaba sai mu ce idan Alƙur'anin da Allah ya saukar mana kuma ya shar'anta mana ya ladabtar da mu karanta shi miraran, mu yi ta karanta shi lokaci bayan lokaci, idan za a haɗu a karanta shi don nuhin ibada a cikin ɗakin Allah ya zan bid'a, to ina ce da wanda zai zo da wani abu wanda annabi bai karanta ba, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ba su san da shi ba, a ƙirƙiro a kawo mutane shi a cikin ɗakin Allah a ce in an yi ibada ne har ana samun lada. Kaga wannan in ana maganar bid'a an kai ƙarshe. Allah shi kare mu. Har yanzu alhalu thaniya, akwai hali na biyu ga wa'inda za su zauna a masallaci don su karanta Alƙur'ani, an yukarrarul maqaro, wato sai wato su konko makaranta abin da suke karantawa. Fa yaqra'ul awwal masalan safha, thumma yaqra'u sani nafsu safha, thumma as-thalis nafsu safha. Misali, mutum na farko ya karanta shahi na Alƙur'ani, mutum na biyu ya maimaita karanta wannan shahin da ɗan uwansa ya karanta, mutum na uku ya maimaita karanta wannan shahin da ɗan uwansa ya karanta. To wannan kan wahaza wa hakaza, wannan wahaza la ba'sa bihi, wannan babu laihi gare sa. Ku zo ku haɗu a masallaci ku 10 ko ku 15, mutum ɗaya ya buɗe shahi, kowa yana sauraren sa ya karanta wannan shahi. Idan ya gama sai ya sake miƙa ma ɗan uwansa na kusa da shi, shi ma ya maimaita karanta wannan shahi ɗin. Idan ya gama ya miƙa ma ɗan uwansa, shi ma ya sake maimaita karanta wannan shahi ɗin. Wannan babu laihi gare sa idan an yi haka. Wala siyama luhuffazil Qur'an, musamman ga mahaddata Alqur'ani idan suna yi ne domin su ƙara kiyaye haddasu. Alladhina yuriduna tathabbuta hibzihim, waɗanda suke gurin su samu kiyaye haddasu bata kubuce musu ba. Bayan wannan huska akwai wata huska ta biyu, an ya ƙara al-awwal qira'atan khasatan bihi wa haza aidan la ba'sa bihi, shi ma wannan babu lahi gare shi. Misali, ku zo ku uku ko ku biyar a masallaci ku zauna, kowa ya ɗauki Qur'ani a buɗe, kai ka karanta abin da ka karanta, kowa na saurare. Idan ka gama sai ɗan uwanka shi ma ya karanta wani wuri wanda ba kai ka karanta ba, kowa na saurare. Idan ya gama wani ya ɗauka ya karanta wani wuri wanda ba wancan ya karanta ba, kowa na saurare. Wannan babu laihi gare sa. Har yanzu misalin irin wannan idan ana son a gane shi shine kamar misali na farko ya karanta suratul Baqara, na biyu ya kai ga thumuni, sai na biyu ya ɗauki da bakin inda an ka aje ga wannan thumuni shi ma ya karanta, na uku shi ma ya ɗauka daga thumunin na biyu zuwa thumuni na uku. Duka wannan da ya ta karanta, ai ta karanta, babu lahi ga irin wannan. Malamai sun yi bayani cewa wannan babu lahi gare shi. Shine dalilin da sa babu lahi, fa yakunu ahaduhuma qari'an wal akharuna mustami'in. Ɗaya yana karanta Alqur'ani, sauran jama'a kowa shiru sauraren sa kawai ake yi, don haka shi yasa babu lahi. Wal mustami'u lahu hukumul qari, duk wanda ke sauraren Alqur'ani yana da hukuncin mai karanta Alqur'ani fi thawab, a wajen samun lada. Wali hadha qala Allahu azza wa jalla fi qissati Musa wa Harun. Saboda haka ne ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata a wajen kissa Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun alaihi salam, inda Allah ya ce qad ujibat da'awatukuma fastaqima. Allah madaukin sarki ya ce haƙiƙa An karɓi addu'ar ku ku biyu, fastaqima, saboda ka sai ku daidaitu. Kun ga malamai sun ta bayani, tunda ma aya ta sama ga wannan aya tana tabbatar da cewa Annabi Musa shine yayi addu'a, inda Allah ya ce wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana damis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minuna hatta yarawul azab al alim qala qad ujibat da'awatukuma fastaqima wala tattabi'anni sabilal ladhina la ya'lamun. Kun ga a wannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala ya hikaito yana cewa wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Ya Ubangijinmu, ka baiwa Fir'auna da majalisarsa ƙawa da dukiya a wannan rayuwa ta duniya. Rabbana liyudillu an sabilik. Ya Ubangijinmu, don su batar da mutane daga hanyarka. Rabbana damis ala amwalihim. Annabi Musa ya addu'a ya ce ya Ubangiji, ka shahe dukiyar tasu. Washdud ala qulubihim. Ya Ubangiji, ka ɗarme zukatansu. Fala yu'minuna hatta yarawul azabul alim. Yadda ba za su yi imani ba har su ga azaba mai raɗaɗi. Qala qad ujibat da'awatukuma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa an karɓi addu'ar taku da kai da Annabi Haruna alaihi salam. Fastaqima, ku daidaitu. Wala tastabi'anni sabilal ladina la ya'lamun. Kada ku bi hanyar waɗannan da ba su sani ba. Kun ga a nan Annabi Musa shine ya addu'a. Annabi Musa huwa da'i wa Annabi Harun yu'ammin, kamar da malamai sun kai bayani. Annabi Haruna yu'ammin wa Annabi Musa alaihi salam ya da'u. Annabi Musa yana addu'a, Annabi Haruna kuma yana cewa amin amin. Wali haza shara'a lil insan al mustami' li qira'ati al qari' idza sajada al qari'u an yasjud. Saboda haka ma shi yasa a shari'ar musulunci an ka shar'anta bisa ga ladabi, idan mutum yana sauraren wani yana karatun Alkur'ani, a lokacin da mai karanta Alkur'anin nan ya zo ga ayar sujada ya haɗe yana sujada, bisa ga ladabi na karantarwa addini sai aka ce kai ma da kake sauraren sa ka faɗi kana mai sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, don haka kenan duk wanda yake sauraren Alkur'ani za a bashi hukuncin mai karanta Alkur'ani din ne. Alhalu thalitha, hali na uku na karatun Alkur'ani a haɗu wuri guda don a karanta Alkur'ani, an yajtama'u kullu insanin yaqra'u li nafsihi duna an yastami'a lahu al-akharun. Shine mutane su taru a masallaci ko a wani wuri, dukkanin mutanen gaba ɗaya kowa yana yin karatunsa shi kaɗai, amma sauran ɗan uwansa da yake gefensa baya jin abin da yake karantawa. Shi ma wancan yana yin karatunsa shi kaɗai, ɗan uwansa baya jin abin da yake karantawa. Wa hazihi huwa alladhi alaihi an-nasu al'an. Wannan shine abin da mutane suke a kansa a yanzu, domin zaka zo a masallaci ka iske mutane sun zazzauna a cikin safu ɗaya, kowa ya ɗau Qur'ani yana karantawa, amma babu wanda yake ɗaga sauti wani yana jin abin da yake karantawa. Wannan shi ma babu lahi a gare sa. Na'am, kuma har yanzu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, kaga aka ce buyutillahi, ɗakunan Allah. Wannan idafatul masajid ila Allah tashrifan laha, jingina masallatayya ga Allah, wannan dan girmama su ne, li'annaha muhalla dhikrihi wa ibadati, domin masallaci bagire ne na ambaton Allah da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mudafu ila Allah azza wa jal, abubuwan da ake jinginawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, imma siffa, ko dai ya zama an jingina siffar Allah ga Allah, wa imma ainun qa'imatin bi nafsiha, ko kuma an jingina wani abu mai zaman kansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, an jingina wani abu na halittar Allah zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma an jingina wasf fi ainin qa'imin bi nafsi, ko kuma an jingina wato wani wasfi na wani abu mai zaman kansa an jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muna son mu fahimci wannan shine allazi min sifatillahi azza wa jal. Idan mun ka diba wato idafar da ake yi ga siffofin Allah subhanahu wa ta'ala ga ismul jalala na Allah, kamar a ce ka qudratillah wa izzatillah, ha, Wa hikmatillah wa ma ashbaha dhalik. Duk in kun diba za ku iske wannan idafa ce ta siffar Allah aka jingina ga Allah subhanahu wata'ala. Qudratullah, hikmatullah, izzatullah, duka wannan an jingina ne saboda siffa ce ta Allah subhanahu wata'ala. Ko kuma al'ainul qa'ima bi nafsiha, ko wani abu wanda yake mai zaman kansa a jingina shi zuwa ga Allah, wata halitta ce ta Allah subhanahu wata'ala amma sai a jingina ta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kama a ce naqatullah, kama a ce masajidullah, kama a ce baitullah. Fa haza yakunu makhluqan min makhluqatillahi azza wa jal. Duk waɗannan halittu ne daga cikin halittun Allah mai girma da ɗaukaka. Lakin atafahu Allahu ila nafsihi tashrifan wa ta'zima. Allah madaukin sarki ya jingina su zuwa ga kansa domin wato ya darajanta su, ya girmama su. Ko kuma ya kasance abin da za a idafarsa a jingina shi ga Allah madaukakin sarki wani wasfi ne na wani abin halitta Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina ga kansa. Kamar inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa, kamar inda ake cewa ruhullahi. Ai aya Qur'ani ta zo inda Allah ta'ala yake cewa fa nafakhana fihi min ruhina. Kun ga a nan ba ruhin Allah ake magana ba, a'a, ruhi daga gare mu. Ko kuma inda Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana game da Adamu alaihi salam, fa iza sawaituhu wa nafakhatu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kun gani da Allah ya ce wa nafakhatu fihi min ruhi, na yi busa a cikinsa daga ruhina. Ana nufin daga wani ruhi wanda daga wurin Allah shike, ba ana ruhin Allah ne ya busa ma Adamu alaihi salamu ba. Duka wannan idafa ce wadda Ubangiji yake yi domin tasharifan wata aziman ga abin da an kai ma idafa din. Na'am, har yanzu da aka yi magana dangane da rahama, rahamar Allah ta kewaye dukkan komai. Wato Allah maɗaukin sarki ya ce mutane ba su taɓa haɗuwa a cikin wani masallaci daga cikin masallatayensa ba suna darasin Alƙur'ani, suna karantar da su junansu, face Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da natsuwa a gare su, ya saukar da rahama a gare su, illa nazarat alaihimus sakina, face natsuwa ta sauka a gare su, wa gashiyatuhumur rahama, face rahama ta lulluɓe su. To ko shakka babu ana nufin wannan rahama za ta kewaye su ne. Har yanzu daga cikin fa'idar da za a iya samu, anna husula hazihi thawab la yakunu illa idza sama'u fi baitillahi. Wannan falala wadda za a samu ta Allah ya saukar da wannan natsuwa da wannan ambaton da duk mun kai bayani, sai idan mutane sun taru ne a masallaci daga cikin masallatayen Allah suna darasin Alƙur'ani, domin masallaci shine afdalu buqa fil ard. Na'am, wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma face Allah ya ambace su a wajen waɗanda a wajensa na mala'iku. Ilmullahi azza wa jalla bi a'malil ibad, wannan yana nuna mana ilimin Allah game da ayyukan bayinsa. Ilimin Allah ya kewaye ga ayyukan bayinsa. Kuma har yanzu faɗar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama a can cikin littafin mai Kitabul Adab ya kawo hadisi na biyu, wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallama khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyanku shine wanda ya nemi sanin alqur'ani kuma ya sanar da shi bayan ya san shi. Wannan hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 527. Ko shakka babu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mafificinku man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ya nemi sanin alqur'ani kuma ya sanar da alqur'ani din. Yashmilu ta'allumu labzihi wa ta'allumu ma'anihi. Wannan ilimi na sanin alqur'ani yana haɗe a san ilimin alqur'ani a lafazinsa, a iya karanta shi, a iya rera shi, a san kuma ma'anar alqur'ani, duk sun shiga ciki. Falladhi yudarrisu an-nasa labzal kitab aw yudarrisuhum tafsirahu fa huwa khairun nas. Duk mutumin da ke karantar da mutane yadda za su iya karanta alqur'ani, ko yake karantar da mutane tafsirin alqur'ani, to fa huwa khairun nas, wannan shine mafi alkhairin mutane. Allah ka sa mu cikin su. Na'am, wannan shine mafi alkhairin mutane. Kuma a nan ana iya tambaya a ce, shin wai Hal yashmilu ta'allumul Qur'an bil amali wa yuqalu hadha at-ta'allumu tatbiqiyyun? Shin a daidai wannan gaba ko ana iya cewa karantar da Alƙur'ani, ana iya hukunta cewa aiki da ilimin Alƙur'ani shi ma ya shiga cikin at-ta'allumu tatbi'i? Ana iya sa shi cikin at-ta'allumu tatbi'iyyun, shi ma ya shiga ciki? Eh? To sai Muhammad Salihul Usaimin rahimahullah sai ya bada ansa wannan tambaya, ce rubbama yashmilu haza fa yakunu ta'allumul Qur'an thalathata anwa. Yana yiwuwa wato ya shiga ciki sai ya kasance karantar da Alƙur'ani kenan ya zama yana da nau'i har guda uku. Ta'allumul lafz, a koyi sanin lafazi na yadda za a iya karanta shi da kyawu. Na biyu, ta'allumul ma'ani, a nemi sanin ma'anar Alƙur'ani. Na uku, ta'allumul amali, a nemi sanin ilimi na aiki da shi Alƙur'ani ɗin, a nemi wato wannan ilimin na aiki da shi Alƙur'ani. Li'annahu la shakka anna al'amala yazidu fi fahmil ma'ana, domin ko shakka babu wato ilimi yana ƙaruwa, wato aiki da ilimi yana ƙaruwa a duk sanda ake ƙara fahimtar ma'anar Alƙur'ani. Wa baqa'ul ma'ana wa rusukhihi, kuma yana ƙara tabbatar da ma'anar da an ka sani ta ilimin daga Ƙur'ani. Wa kullama nusiya shay wa lam yu'mal bihi nusiya, kuma a duk lokacin da an ka manta da wani abu ba a yi aiki da shi ba sai a manta da shi. Har yanzu abinda muke ƙara fahimta kamar yadda malam ya ambata ya ce, hal nahnu nu'allimu nasa alfazal Qur'an wa ma'anihi wal amalu bihi fi anin wahidin aw bit tadrij. Tambaya ce aka yi dangane da ladabi na karantar da Alƙur'ani ga wanda zai so ya koyi Alƙur'ani ya san lafazinsa, kuma zai so ya san ma'anar Alƙur'ani, kuma zai so ya san ilimin da zai yin aiki da Alƙur'ani. Sai aka yi tambaya aka ce, shin ko muna iya cewa mu karantar da mutane lafuzan Alƙur'ani da ma'anar Alƙur'ani da aiki da ilimin Alƙur'ani a lokaci guda gaba ɗaya? Ko ko bit tadrij, za mu koyar da su kaɗan kaɗan ne, a fara koya musu sanin harufa, a koya musu yadda suke karanta shi da tajawidi, a fara karantar da su ma'anar Alƙur'ani, sannan a fara karantar da su yadda ake taɗabiƙin aiki da ilimin da an ka ɗauka. Fal jawab, abinda ansa wannan, bi hasbil hal. Malam ya ce to ya danganta da yadda hali ya kasance. In kunna nu'allimu tiflan lahu 5 sanawat, in ya kasance muna karantar da yaro ne wanda shekarunsa ba su wuce guda 5 ba, muna son mu koya masa ladabi, mu ba shi tarbiyya, shekaru ne ba su wuce 5 ba, la na ati lahu bi ma'anil Qur'an. To irin wannan yaro ba mu zo masa da bayanin sanin ma'anar Qur'ani, sai dai mu yi ƙoƙarin sanar da shi a lafazi na Alqur'ani. Li'anna qalbahu la tahmilu ma'ana, domin zuciyar dan shekara 5 ba ta iya ɗaukar ma'anar Alqur'ani ko an fassara masa. Wa yakfi hifz wa qira'atil alfaz, abinda kawai ya isa mu yi masa, yayi ƙoƙari wato ya haddace abinda muka koya mai na Alqur'ani, kuma da konko makaranta lafuzzan da ake gwaggwada masa. Fa'iza wajadna insanan akbara minhu aqalan wa sinnan, to amma idan mun ka samu wani mutum wanda ya fi shi yawan shekaru, ya fi shi yawan shekaru kuma ya fi shi mallakar hankali, to idan muka samu irin wannan mutum, wa ya tahammalu, kuma yana iya ɗaukar ilimin idan mun bashi, nu'allihumul lafza wal ma'ana, za mu karantar da shi lafazin Alƙur'ani a lokaci guda, kuma mu karantar da shi ma'ana Alƙur'ani. Walakin hal al-afdal an naqula ihfaz al-Qur'ana kullahu biduni an tata'allama ma'anahu, aw kullama qara'ata ayatin mu'ayyanatin ifham ma'anahuma? Na'am. Shin wai idan mutum zai zo yana koyon Qur'ani, za mu ce mai ya haddace Qur'ani gaba ɗaya ne ba tare da ya san ma'anar Alƙur'ani ba, ko kuwa za mu ce mai ya koyi sanin Alƙur'ani tare da ma'anarsa na wasu ayoyi da an ka ayyana kaɗan bayan kaɗan har zuwa lokacin da ya ƙare a kiyaye waɗannan ayoyi, sai shiga gaba da haddace wasu ayoyi da sanin ma'anarsu? A daidai irin wannan yanayi, ansar da za mu bayar insha Allahu a darasi na gaba za mu zo da wannan bayani. Abin nan muka faɗa daidai, Allah ya datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
في حسن خلقا، حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا.